Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman. Kashi na 23, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ami ta bi Iman da kallo ganin za ta shiga ɗaki ta ce, "Ke?" Juyowa ta yi tana kallon uwarta. Ami ta ce, "Ajiye min plate ɗin da kika fito da shi." Iman ta ce, "Ami, na wanki." Ami ta ce, "To ki tafi ki sha maganin ki, ki daina min wannan yatsune-yatsunen da kike yi." A hankali ta ce, "Na sha Ami, kaina ke min ciwo da bayana." Ami ta ce, "Allah ya sawaƙi." Har Iman za ta shiga ɗaki sai kuma ta fasa ta dawo ta zauna kusa da Ami, murya can ƙasa ta ce, "Ami, dan Allah idan na gaya miki wani abu ba za ki min faɗa ba?" Amina kallon ta ta ce, "Idan ya kama miki faɗa dole in miki." Shiru tai tana kallon Ami. Ami ta ce, "Ina jinki." Sauke idan ta ƙasa ta yi ta ce, "Dama," sai kuma ta yi shiru. Ami ta ce, "Dama me?" Murya can ƙasa ta ce, "Wannan mutumin da kika ji ina waya da shi da daddare shine da na je shopping mall ɗazu muka haɗu." Cewa ta yi ta ce, "Ami, wallahi ban ma san ni ya siya ma ba." Ami ta ce, "Me ya siya miki?" Ta ja baya kaɗan ta ce, "Chocolate da abubuwan ci." Ami ta dinga kallon ta kafin ta ce, "Ina suke?" Iman ta ƙara matsawa kusa da ita ta ce, "Na kai fat ɗin inna, ina tsoron karki min faɗa." Ami ta ce, "Ni zaki maƙarya, baki san shi ba zai siya miki ba ko?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi Ammi ban sani ba, kawai mun haɗu a supermarket ne." Anti ta ce, "To shi yaron a ina kika san shi?" Ta ce, "Ai na ce miki abokin ya Muhsin ne, kuma yayin classmate ɗita Mariya ce, a gidan goggo muka haɗu." Ami ta ce, "To yayi kyau, ya kamata dai ki kula, kin san abbanki ba zai ɗauki wannan lamari ba, ni dai kai ki ja min matsala babu ruwana, banda shashanci ya miki yawa. Don haka ya kamata ki fita a harkar shi." Shiru Iman ta yi bata ce komai ba, can ta miƙe hankali ta wuce ɗakinta. Mujahid ne a zaune a falon inna bayan ya dawo daga aiki ranar Talata, ita ko tana can tana shara. Iman na kwance tana bacci a kan tirisita. Tun da ya kalle ta sau ɗaya bai sake kallon ta ba. Bayan wani lokaci inna ta shigo falon. Kakkaɓe kujeru ta dinga yi tana cewa, "Ni dai gaskiya wannan yarinya ta Bukar tana takura ni, duk ta ƙare min kujeru sun lotse, sai dai na ji kunya idan ne manyan baƙi, yarinya dai kamar kyanwa, kwanciya baya ƙarewa." Gashi yau lalurar ciwon ƙafar nata ya tashi bata je Islamiyya ba ma. Allah ka dubi jikata ka yaye mata wannan bala'in da ba san kanshi ba. Ni bari ma kwanan nan zan shirya in je in samu ta Rasulu in ji yadda za a yi. Sai dai duk abin da Ahmad da Bukar za su yi su ce, ai dai ba gun boka za mu je ba. Ganin ruwan kumfayin nake ƙoƙarin kaɗawa Mujahid ya ce, "Ni dai magana na zo mi, ki bar wannan aikin naki da baya ƙarewa ki saurare ni." Ta kalle shi ta ce, "Idan aiki ya ƙare ai ƙazanta ta tabbata kenan, ni ko ina zan yarda in daina aiki in mutu cikin dauɗa. Ko kai baka jin daɗi da ƙamshin da ka shigo ka ji falon yana yi ba?" Ya ce, "Abba nake son ki yi wa magana inna, wallahi ba na son tafiyar nan. Ruwan garin nan ma ba iya sha nake ba balle abinci. Kwanaki da muka je da ko har muka dawo ni ba ban ci abin kirki ba fa." Ina ta saki baki tana kallon shi can ta ce, "To yanzu ya kake son a yi?" Ta ce, kawai ce ya ce, "Kawai ce ma Abba za ki aike ni Kano in kai miki wani saƙo, sai Yusuf ya kai su gaskiya." Inna ta ce, "To yanzu kiransa zan yi kenan?" Ya ce, "Eh, ki kira shi. Sai ki ce masa ya min magana don kin san in ke ce kika yi min.
Ba zuwa muke aiken zan yi ba. Inna ta miƙe ta ɗauko wayarta ta ce to kira shi. Dialing number Abba ya sa a speaker ya miƙa mata. Iman sai tsaki take tana turo baki, ita a dole an hana ta bacci, sai dai ba wanda ya tanka mata. Abba na ɗaga kiran Inna ta ce yaro. Abba ya ce ina yini? Ta ce to lafiya lau, sai dai wuni na ina aiki. Wallahi har bayan window na duk na share na goge gilashin window. Ya ce alhamdulillah, fatan dai lafiya. Ta gyara zama ta ce ina fa lafiya. Wato kai dai ka haifa ma kanka fitina da abin da ya fi ƙarfinka ne baka sani ba har yanzu Ahmadu. Wai dama don Allah ina ne asalin kowane mutum ne dai Bahaushe? Abba ya ce ban gane ba inna. A ɗan fusace ta ce o Allah, asalin kowa nake tambayar ka. Ina ne asalin ɗana ubanka? Ina ne asalina da na ubanka? Ya ce asalin kowa ƙauye inna. Inna ta ce to alhamdulillah, yanzu wannan mutumi Mujahid ya zo ya same ni, ko gaisuwar kirki ba mu yi ba ya fara bani saƙo in baka. Wato cewa ya in ce maka shi ba zai je ƙauye ba gaskiya, don kwanaki ma da muka je a gantale dawo ba abinci, har yana koya min ƙaryar da zan maka na cewa zan aike shi Kano ko uban wa gare ni a Kano oho. Wai sai Yusuf ya kai su ƙauyen, bai san ni 'yar gaskiya ba ce, ba a ƙarya da ni, ba a cin amana da ni yanzu fi sabilillah Amadu. In ce da ka ji abin da ya ce, ya sa na yi tun suna yara nake cewa ka dinga kai su can ko. Miƙewa Mujahid ɗin ya buɗe baki. Da ya buɗe baki yana kallonta. Iman ta sauko ƙasa ta dinga zaɓaɓɓaka dariya. Abba ya ce to ya yi kyau, ki ƙyale shi kawai. Sai su tafi da Yusuf ɗin. Inna ta ce a to ni dai ba ruwana, ka tashi tsaye da roƙon Allah akan Mujahid. Daga haka ta katse wayarta ta yi ƙasa da murya tana kallon Mujahid ta ce, in dai ranka bai kwanta zuwa ƙauyen ba kada ka je gaskiya. Duk bambamin da Ahmadin zai yi ta zuba masa zai yi zuba masa na mujiya kawai ka ƙyale shi haka kawai ka je ka cutu, don gaskiya ko ni bana cin abincin gidan Hansai, to idan na ci na tsuge da zawo ya za a yi da ni? Mujahid ya juya mugun fusace zai fita jin dariyar da Iman take, ya juyo ya haure ta da ƙarfi ya fice, wani ihu ta fasa ta riƙe ƙafar. Inna ta miƙe da sauri ta ce fita ki bi shi, ni ba ruwana, kada a dame ni. Ya za mu dinga magana ki mayar da mu mahaukata kina dariya? Iman ta miƙe tana kuka sosai ta fita falon tana ɗingishi. Ta wuce fat ɗinsu. Ami ta fito kicin da sauri ta ce lafiya, me ya faru? Cikin kuka ta ce yaya ne ya haure min kafar da ke min ciwo da ƙarfi, gashi yanzu ya riƙe Ami. Wallahi ban masa komai ba. Tana faɗin haka ta zube kan kujera tana kuka sosai. Ami ta ƙaraso tana kallon kafar hagun ya tashi ya yi ja. Hijab ɗinta ta ɗauka ta sa ta fita falon. Bata zame ko ina ba sai ɓangaren su. Yana zaune dining takaici ya ishe shi, anti kuma na kicin da su Maimun. Nan falon Ami ta tsaya ta ce Mujahid, me Iman taimaka ka aure ta a kafa? Kallonta ya ɗauke kai bai ce komai ba, ta karasa dining ɗin fuska ɗaure ta ce tambayar ka nake malam, ka fara hauka ne za ka aure ta a kafa? To wallahi ko da kuskure kada ka sake, don zan ɗau mummunan mataki a kanka. Anti ta fito kicin da sauri ta ce lafiya Hajiya Aisha? A fusace Ami ta ce ku ja masa kunne ya fita harkar Iman a gidan nan. Da ranar da ya sake gangancin taɓa lafiyarta za a yi tashin hankali a gidan nan. Haka kwanaki ya mare ta na kai zuciya nesa ban ce mai komai ba, to wannan ya zama na ƙarshe. Kada ya sake, idan ba haka ba sai na rama mata. Hakuri anti ta dinga bata. Mujahid ya miƙe ya wuce sama ba tare da ya sake kallonta ba. Ami ta nufi ƙofa za ta fita suka kusa cin karo da Umma za ta shigo. Sun dawo anguwa da Rahama, ko kallonsu ba ta yi ba ta fice. Tana koma ɗaki dama ta shiga ta ɗauko man zafi ta fito ta shiga shafa mata a wajen. Iman ta dinga ya rufe hannu tana kiran Daddy bayan amma ta daina shafa, a hankali ta ce, Ami zuwa kika yi gunya?
Ami ta ce ba zan je ba ko shi ya haifa min ki. Iman na kallon ta ta ce faɗa kika yi masa? Ami ta ce abin da ya fi faɗa ma. Iman ta zaro ido tana kallon ta can ta ce ni da baki je ba Ami. Ni fa nake yi mishi dariya. Da gudu ta miƙe bayan ta kauce marin da Ami ta yi niyyar sauke mata. Ta wuce ɗaki tana turo baki ta kulle ƙofar ta saka ki. Tana jin Amina cewa za ki faɗa min ko ƙanin ubanki ne yayan. Daga yau ma kika sake zaunawa inda yake sai na kakkarya ki a gidan nan. Ina ta saki baki tana kallon Mujahid har ya gama tura tuwon gabanta. Ta ce ba lafiya. Ta ce wa Mujahid ita Aishar ce ta yi haka? To lafiyar ta kalau kuwa yaushe ta zama hakan? Atu gaskiya Iman ta zama 'yar jaraba tunda a kanta uwarta ta je tana maka bala'i. Wato Allah kaɗai ya san abin da yarinyar ta tsara ma uwar tata. Saboda irin wannan halayyar tata ya sa aka rasa gane kan ciwon ta fa har yau. To me kuma yarinya ƙarama duk ta zo ta dinga haɗa gurmi a gida. Ai da sai ka ce ma Aisha ga aini ba ruwana ba zan yi faɗa da ke ba don kin haife ni. Ai ke kusan sa uwata ce. Haka ya kamata ka gaya mata ta kun rabu lafiya. Amma da ke kai ma solo biyu ne kawai sai ka tsaya kallon ta kai mata shiru. Mujahid na ce ni ya ce ni ba zan ce mata komai ba saboda daɗi. Amma ta sake min haka a gidan nan gaskiya sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ina ta ce ni kwa sai na je na same ta. Da sauri Mujahid ya ce a'a kai ki ce mata komai. Ina ta ja tsaki ta ce ba dole in same ta ba. Za ta sa ka a gaba tana jaraba akan figaggiyar yarinya mai haɗa gurmi a gida. Tana faɗin haka ta ce ta fice falon. Amina shafa mai Iman man zafinta a ƙafa. Inna ta shigo ko sallama babu. Ami ta miƙe ta ce sannu da zuwa inna. Inna ta ce ba wani sannu da zuwa. Yanzu Aisha kan yarki za ki sa Mujahid a gaba kina masifa. Inda kika shiga ba nan kike fita ba kamar za ki make shi. To ma ina ruwanki kina bare za ki shiga harkar 'yan uwa. Ubansa fa wan ubanta ne uwa ɗaya uba ɗaya. To me kuma to sai kuma me ba kunya ba tsoron Allah za ki shiga faɗan 'yan uwa abinda ma na zaune a falon. Dan shafa kafar nata yayi ya fita shine munafukar ta dinga iho tana min birgima ni kuma na kore ta. Ni dai ba ruwana kai ki lalata mana zumunci gaskiya. Ko zane Iman Mujahid ya yi ƙanwarsa ce kuma yana da ikon yin hakan. To ban da shi ma da ya tsaya mata kan lalurorinta shekarun baya da ba sai dai ta mutu ba ni dai a dinga jin tsoron Allah gashi nan dai albarkacin Bukar bai kula ki ba. To ni dai kada a sake samun jika a baki ba ruwana. Banda ma Bafulatani akwai da wauta ina shi ina shiga sha'anin family. Tana kaiwa nan ta fice a falon. Ami ta rufe ma hannunta tana kallon Iman ta ce wallahi na sake ganin ki zaune inda Mujahid yake a gidan nan sai na kusa sumar da ki. Iman dai bata ce komai ba misalin 11. Iman ta miƙe daga kwancen da take da ƙyar za ta shiga ɗaki ta kwanta. Duk jikinta ciwo yake mata. Ga wani zafi da jikin yayi. Ami da ke zaune falon ta ce kina ji na? Iman ta juyo tana kallon ta. Ami ta ce dama gobe ki ce musu ba ki jin daɗi ba za ki iya tafiyar ba. Don babu inda za a dake ina zaman zamana a kwaso min wahala a bar ni da jinya. Iman ta shiru tana kallon ta can ta ce to daga haka ta wuce cikin ɗaki ta kwanta. Washe gari ƙarfe 9 su Maimun Ummi da Rahama suka gama shirinsu na tafiya. Kaya kala biyu kowannensu ya ɗauka Abba duk ya ba su kuɗin kashewa. Yana kallon Ummi ya ce tafi ki dubo mana ko mamana ta gama shiryawa. Ummi ta fita falon zuwa fat ɗin su Iman. Ami ta fito daga bedroom ɗin. Iman kenan riƙe da kwaf ɗin shayi dan da mugun zazzaɓi ta tashi safiyar ranar.
Ummi ta shigo falon da sallama. Gaishe ta ta ce Abba ya ce Iman ta fito. Ammi ta ce ai kam yau ta tashi babu lafiya. Ummi na koma ta faɗa ma Abba ka Abba ya ce subhanallah, ba lafiya kuma. Miƙewa ya fita a daidai fat ɗin su Iman ya haɗu da Mujahid ya dawo daga ɓangaren ina. Abba ya ce Iman wai ba ta da lafiya yau. Mujahid ya ce subhanallah. Abba ya ce mu je mu duba ta. Mujahid bai ce komai ba, kamar ya juya ya tafiyarsa, sai dai ya bi bayan Abba. Ami da Ami suka gaisa da Abba, Mujahid ya kasa da kai ya gaishe ta. Ita ma ba tare da ta kalle shi ba ta amsa, babu yabo babu fallasa. Abba ya ce to ya jikin nata? Ami ta ce da sauƙi, tun jiya dama ba ta jin daɗi. Abba ya ce ikon Allah. Ami ta ce tana ciki. Abba ya nufi ɗakin nata, Mujahid ya bi bayan shi kansa a ƙasa. Kwance suka same ta cikin duvet amma still sai numfashi take. Abba ya cire duvet ɗin ya ce sannu mamana. Bude idanun ta tattai da suka rine ta a hankali. Abba ya ce ina ke miki ciwo? Girgiza masa kai kawai ta yi. Mujahid ya duka kusa da ita a hankali ya kai hannunsa jikinta. Abba na kallon shi ya ce ko dai a tafi asibiti. Mujahid zai yi magana aka buɗe ƙofar ɗakin, na ta shigo a rikice ta ce a ni dama na san za a rina ba a yi hauri ba ma ya aka ƙare balle an yi. Wallahi Ahmadu da ya tattakure ya tattakure ya ja baya, kawai sai gani na ya haure ta. Abu ya juya ya kalli Mujahid jin abin da inna ta ce. Iman ta miƙe zaune da ƙyar ta ce ba fa kafa na ke min ciwo ba. Inna ta ce to ina ke maki ciwo? Komawa ta ta kwanta bata tanka ba. Ami da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin sai kallon ta take. Abba na kallon Mujahid da ya kasa cewa komai ya ce amma me yasa za ka aure ta jiya? Ya sunkuyar da kai ya ce ba da sani na ba ne. Abba ya gyaɗa kai ya ce ba da sanin ka ba ne ko? Ya yi kyau, ka yi ƙoƙari. Daga haka ya juya ya kalli Ami ya ce ta shirya ta fito mu je asibiti. Daga haka ya fita a ɗakin. Mujahid ya rari inna fuska ɗaure zai fita ta ce oho dai ta rufa maka asiri amma ko tantama babu haurin da kai mata ne ya ja mata wannan ciwo. Ami ta ba sa hanya fuska a ɗaure kansa a ƙasa ya fita ɗakin. Inna ta ce kyansa duk inda Iman ta ga Mujahid daga yanzu ta gudu kawai, ni hakan zai fi. Ni dama tun da na ga yadda yake laftar 'ya'yan jama'a unguwa yana ɗan yaye bai fi shekara 3 ba, na san akwai bala'i a gaba wallahi. Duk ya biya addabi 'ya'yan mutane da cizo da ya kushi a unguwa. Kowa ya gan shi sai ya adana ɗansa. Lokacin ɗan sai Garba na kamar shi kullum sai ya ciji Garba ya yakushe shi. Hansai ta yi ta jin haushi don ta zo jegon Huraira a gida. In ta gace muke kafin Hansai ta bar gidan, idan aka buɗe cikin Garba duk taban cizon Mujahid ne ko kuma me ba zai yi ba yanzu. Ai tun da ya girma dole wulaƙanci da rashin mutunci shi ma ya girma. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.